Su. Haka ma cikin Cold War akwai sports, harkokin wasanni, waɗanda da waɗannan harkokin wasannin ne aka haɗa ƙasar Spain ko? Ya kasance an manta da addini cikin ƙasar Andalus ga baki ɗaya ta koma sai dai wannan ya ce ni ɗan Barcelona ne, wannan ya ce ɗan Real Madrid ne. Amma baka jin wannan ya ce ni musulmi ne, wannan ya ce Kirista ne, babu wannan bambancin. Bambanci kan sai dai na ƙwallo. Ga Premier League, ga Bundesliga, ga Serie A, ga League One, ga sauran league league nan na duniya. Idan baka can kana nan, idan baka nan kana can. Sai ka duba Premier League ƙasar Ingila, Spanish La Liga ƙasar Spain, Bundesliga Germany, Serie A Italy, League One ta France, da ma League ta Portugal, da League ta duka ka dibi waɗannan ƙasashen. Akwai ƙasa ɗaya cikinsu wadda ake kira daga cikin ƙasashen masoya Allah? Miyagun fa ƙasashe ne waɗanda babu shakka an gina su ne a yau bisa ga ƙoƙarin faɗa da addinin Allah. Babu ƙasar da za a ba dama cikinsu ta yi yadda take so face abu na farko wanda za ta fara yi shine ta ga cewa ta kawar da addinin Allah bisa doron ƙasa. Amma waɗannan ƙasashen su ne muke biye da su. Ga 'yan ƙwallo nan daban-daban waɗanda kana son su sama ga yadda kake son sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Akwai wanda ke ni fa babu ruwana da mai zagin sahabbai da wanda bai zagin sahabbai, ni fa duk dai babu ruwana, kowa nawa ne. Amma kuma gashi yana faɗa akan Cristiano Ronaldo. Wasu sun ce Cristiano ba shi ya canye ba bana, ya tsaye shi ya canye. Sai gashi faɗa ya kai faɗa, abu ya kwasa ya kai har wurin hukuma, yana faɗa kan Cristiano Ronaldo. Amma ko bai iya faɗa kan Abubakar As-Siddiq al-Akbar, bai iya faɗa kan Ali bin Abi Talib. Ya san tarihin Cristiano Ronaldo, ya san uwar Cristiano, ya san uban Cristiano, ya san uwar Messi, ya san uban Messi, ya san inda Messi ya fito, ya san komai na Messi, tarihin shi, wani kulob ya fara ƙwallo, ina suka taɓa transfer ne, duka ya san komai. Amma kuma idan ka tambaye shi Abubakar Siddiq fa, sai ya done kai, bai sa abin da zai faɗa maka ba. Abubakar ai ba Abubakar ne sunan shi na ƙwarai ba ko? Menene sunan Abubakar na ƙwarai bai sani ba. Menene sunan mahaifin Abubakar na ƙwarai bai sani ba. Amma wallahi ya san uban Maradona, ya san uban Zidane, ya san uban Pele, ya san uban Messi, ya san uban Cristiano. Wani ma ya ce to ai daɗa yanzu kan malamai sai su kama mana baki, saboda yanzu mun samu sabon ɗan ƙwallo wanda musulmi ne, in ya ci sujuda ma yake, Muhammad Salah ko? Ya ce don haka sai musulmi su kama baki. Wanda wannan wallahi ba ƙaramin kuskure ba ne. Ashe dama malaman sun ishe shi ko? Dama malaman sun ishe shi. To manzon Allah ya faɗi akwai lokacin da malaman za su ƙare, babu malaman a doron ƙasa, za su kamu da ciwon zuciya, zuciyarsu ta riƙa narkewa kamar yadda gishiri ke narkewa a cikin ruwa, saboda abin da suke gani na miyagun ayyuka ba su iya caccanjawa. Don haka za a waye gari, Annabi ya ce za a aiko ni iska daga ɓangaren ƙasar Yaman, babu wani mai imani na ƙwarai wanda zai shaƙi wannan iskan face ya faɗi ya mutu, sai zan babu waɗanda za su rage face a shararu. Don haka malaman da suke ganin sun ishe su, ɗan lokaci ne kaɗan su jira, duniya tana kusa ga ta tashi insha Allah. Su jira in Allah ya raya su, ba mamaki za suna da rabon gani, za su ga lokacin da babu malaman, sai su zauna da su Muhammad Salah da su Lionel Messi su ta rayuwarsu ta duniya. So haka za a yi amfani da wasanni a ɗauki hankalin musulmi. Idan ana wata ƙwallo ƙarfe 3 na dare, zai zauna ya yi kallo wannan ƙwallon ko? Amma ko ba zai iya zaunawa 3 na dare Ya miƙe ya kira Allah, ya yi sallah ƙiyamun laili. Wanda da annabi ke cewa alaikum bi qiyamil laili fa innahu da abu salihin. Ba zai iya ba, la haula wala quwwata illa billah. Ba zai iya tsayuwar dare ba, tsayuwar nan da annabi ke yi har kafafuwan shi suka kumbure, har kafafuwan shi suka tsatsage. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqumu min al-laili hatta tatafattara qadamahu. Aka ce ya Rasulullahi, kwanta kai ta bacci, kai Allah ya riga ya gafarta maka abin da kai na zunubi, kai za ka riga kowa shiga aljanna, kai za ka kwankwasa ƙofar aljanna kwankwasa ta fari, kai za a buɗe ma aljanna buɗewa ta fari, kai ne shugaban yan aljanna. Ba ka sallah ta mi ya Rasulullahi? Annabi ya ce ina, ya ce wallahi ba zan daina sallah a cikin dare ba. Eh, ba zan zamo bawa mai gode ma Allah ba? Allah ya bani wannan, ba zan gode mishi ba? To kai da ke tashi 3 na dare ka yi kallon ƙwallo, ba ka iya tashi 3 na dare ka yi ƙiyamun laili. Tambaya nake yi, shin kafi Annabi Muhammad ne? Akwai lokacin da aka baka certificate ɗinka ta aljanna da kasancewa kana riƙe da certificate ɗinka dama, illa za ka holi ne a duniya. Duk da Usmanu bin Affan da aka ba certificate ɗin aljanna, aka ce Usmanu ka cashe ka hole cikin rayuwarka ta duniya, duk abin da kai ba a rubuta na laifi. Wallahi miƙewa yake cikin dare yana sallah. Bai yi amfani da wannan matsayin garanti ya riƙa saba ma Allah ba. Usmanu bautar Allah yake yi, har ran da ya mutu ma yana rungume da Alƙur'ani, yana karatun Alƙur'ani, aka kashe shi. A cikin daren da sai da ya mafarki Annabi Muhammad. Annabi sallallahu alaihi wasallam na faɗa mishi, ya Usmanu, gobe mutanen nan za su kashe ka, za su kashe ka gobe kana azumi. To idan sun kashe ka za ka yi buɗe baki tare da mu gobe insha Allah ta'ala. Amma bai aikata abin da ya ga dama ba. Za a sa ƙwallo ƙarfe 4 har zuwa lokacin asuba, kaga mutum yana kiwon lokaci, amma bai iya kiwon lokacin sallar asuba, bai iya kiwon lokacin sallar asuba. La haula wala quwwata illa billah. Don haka ƙwallo ta canji addini a cikin zuciyar shi. Idan kulob ɗinsu ya ci ƙwallo a wannan satin, zaka gan shi cikin farin ciki. Idan kulob ɗinsu suka faɗi fa, a wannan satin zai shiga cikin damuwa da bakin ciki, zai kwanda damuwa, zai kwanda bakin ciki, damuwar da bai taɓa kwana da ita akan addinin Allah ba. Bai taɓa kwana da irin wannan damuwar don wani sharri ya sami addinin Allah ba. La haula wala quwwata illa billah. Yau gashi 'yan ƙwallo sun zama su ne masu popular mutane, ko ina an san su a duniya. Malaman addini fa, ina aka san su? Su su wane ne? Dan ƙwallo tuntuɓe zai iya faɗi, duniya sai ta ɗauka ko? Malamin addini ya mutu, ba damu ba. Akwai wanda ya same ni, da Allah malam, muna son mu dan ba da wani abu azumin na ai mana wasu addu'o'i. Nace to addu'o'i ai ba sai an ba da wani abu ake addu'a ba. Ya ce ai abin yana da ƙwari sosai, a ƙara a yi tafsir. Ni ce to wace irin addu'a ce? Domin kada in shiga cikin addu'a shari. Zan roƙan maka abin da duk yake alkhairi, Allah ya tabbatar maka da shi. Ya ce ai malam, ba haka muke nufi ba. Na ce me muke nufi? Ya ce wallahi final ne muke da shi na Champions League, kuma Ronaldo ya ta yi injury. To abin da muke so a yi addu'a Allah ya sa ya warke, ya yi hat-trick. Ya ce to ba da ni ake irin wannan addu'a ba. Ku kalli wannan, wallahi wannan ya faru haƙu da yaƙini. Ku kalla ku gani abin da yake ɗauka, an ce kuɗi ne masu yawa, ba zan ruɗu da kuɗin ko in karɓa da addu'ar cewa wane zai ci ƙwallo Champions League wadda za a yi wata rana. To ni da Allah ya sa ka da a yi Champions League ɗin gabaki ɗaya. So ku kalli irin wannan, yana daga cikin abin da suke amfani da shi na yaƙi ɗan ruwan sanyi suna cin addinin musulunci. Za ka tarar da cewa wanda duk kake so, to gabanka za su riƙa satar ɗabi'a shi ko aski irin nashi, Sutura irin tashi, wani ma tafiya za ka ga irin ta ɗan ƙwallon yake yi ko? Ku kalla ku ga yadda suke. Ku kalli irin wannan mugun abin, yawwa musulmi. Tuna daga cikin yaƙi na ruwan sanyi, sannu sannu za a cire ka daga addinin ka a mayar da kai zuwa ga wani addini baka sani ba. Dama dai tsohon shugaban ƙwallon Sepp Blatter ya ce ƙwallo addini ce. Wanda ya shigo da niyyar wai zai yi wasa kurum, ya ce to ba wasa ba ce, addini ce. Don haka ka sai in ka shigo, ka shigo na addini ne. Kuma sannu sannu tana mai addini a cikin zukatan mutane. Da ita ake farin ciki, da ita ake bakin ciki, da ita ake tinƙahu, da ita ake bugun gaba. Mutum bai bugun gaba da addinin shi. Za ka ga ɗan Arsenal yana iya ziyarar ɗan Arsenal in ya kai bayan gari. Ɗan Manchester na iya ziyartar ɗan Manchester in ya kai daga nan har zuwa wani ƙauye ma. Amma musulmi ya yi ziyarar ɗan uwan shi musulmi don musulunci kurum, wannan labarin ya wuce tun zamanin su As-Siddiqul Akbar.